Ku gyara zama domin ku ji jerin jihohin da aka fi kashe mutane a Najeriya a cikin watan Janairu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji waɗannan jihohi. Matsalar tsaro ta kasance kan gaba cikin abubuwan da suka fi ajalin mutane a Najeriya. Rikice-rikice kama daga 'yan bindiga masu ɗauke da makamai zuwa faɗan ƙabilanci na daga cikin abubuwan da ke janyo mace-mace a ƙasar da ke zaman giwar Afirka. A watan Janairu ne dai aka kai wani mummunan hari ƙauyen Kasuwan Daji da ke jihar Neja tare da kashe akalla mutane 30. Kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited mai nazari na akan tsaro a yankin Sahel ya ce kimanin mutane 661 ne suka mutu yayin da aka sace mutane 475 a watan farko na sabuwar shekarar da muke ciki ta 2026. Beacon Security ya ce a watan da ya gabata ƙungiyoyin mayaka masu riƙe da makamai da sauran masu aikata miyagun ayyuka sun ci gaba da kai hare-hare a yankuna da dama na ƙasar. Cikin rahoton wata-wata da kamfanin ke fitarwa ya nuna cewa an samu ƙaruwar mace-macen mutane a ƙasar idan aka kwatanta da watan Disamba shekarar da ta gabata. Beacon Security and Intelligence Limited ya zayyano jihohin ƙasar da aka fi samun kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane a ƙasar da ta fi kowace yawan al'umma a Afirka. Jiha ta farko ta ce jihar Borno. Jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya ta kasance kan gaba wajen kashe-kashen da aka samu a ƙasar cikin watan Janairu da ya gabata, kamar yadda kamfanin Beacon Security ya nuna. Rahoton ya ce an kashe mutane 200 a jihar cikin watan farko na shekara ta 2026. Haka kuma rahoton ya ce jihar ce ta bakwai cikin jerin jihohin da aka fi sace mutane a watan Janairun da ya gabata. Jihar Borno da ke iyaka da ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Kamaru da kuma ƙasar Chadi ta yi ƙaurin suna ayyukan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP ne a kan gaba wajen mummunan har-hare a jihar, musamman akan jami'an tsaro da kuma fararen hula. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Neja. Kamfanin na Beacon Security ya saka jihar Neja a matsayin ta biyu cikin jerin jihohi da aka fi kashe mutane a watan Janairu. Jihar wadda ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a Najeriya. Rahoton na Beacon Security ya nuna cewa an kashe mutane 81 a cikin watan da ya gabata. Cikin watan da ya gabata ne dai wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari a ƙauyen Kasuwan Dawa tare da kashe akalla mutane 30. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Benue. Jihar Benue ce ta uku cikin jerin jihohin da aka fi kashe mutane cikin watan Janairun da ya gabata, kamar yadda rahoton Beacon Security ya nuna. Rahoton ya nuna cewa an kashe mutane 48 a jihar cikin watan Janairun da ya gabata. Jihar ta Benue wadda ke tsakiyar Najeriya ta iyaka da jihohin Nasarawa da Taraba da kuma jihar Kogi masu fama da matsalolin tsaro. Benue ta yi ƙaurin suna wajen rikicin ƙabilanci da faɗa tsakanin manoma da makiyaya da ke ɗaukar fansa tsakanin juna lokaci zuwa lokaci. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Yobe, wadda ita ma ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ita ce ta huɗu cikin jerin jihohin da aka fi kashe mutane a watan Janairu a cewar kamfanin Beacon Security. Rahoton ya ce kimanin mutane 41 aka kashe cikin watan da ya gabata a jihar. Sai jihar, wato jihar Yobe mai makwabtaka da jihar Borno, na daga cikin jihohin da ke kan gaba wajen fuskantar hare-haren mayaƙan Boko Haram da na ISWAP. Sai jihar ta gaba ita ce jihar Filato. Jihar Filato da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya ce ta biyar cikin jerin jihohin da aka fi samun kashe-kashe a watan Janairu a cewar kamfanin Beacon Security. Rahoton ya ce cikin watan farko na shekara ta 2026 an kashe mutane 31 a jihar. Jihar Filato ta yi ƙaurin suna wajen rikicin ƙabilanci da na manoma da makiyaya, waɗanda a lokuta da dama kan yi sanadin rasa rayuka masu yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da suke ci gaba da addaba al'ummar Najeriya ta wato 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya da kuma faɗan ƙabilanci da kuma manoma da makiyaya. Mun gode da ziyartar wannan shafi namu, muna roƙon ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Mun gode.